Na rantse da Allah ƙungiyar ECOWAS ba su da hankali. Da ƙungiyar ECOWAS ɗin da shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin gaba ɗayansu ba su da hankali. Suna so su jefa ƙasashenmu na Afirka cikin wani hali, ko in ce halin yaƙi. Banda zaluncin da ƙungiyar ECOWAS da shugabanninta, musamman ma Tinubu, suka yi wa sojojin Nijar, wanda ta kai yanzu haka da sojojin Nijar da na Mali da na Burkina Faso sun fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Yanzu haka shugaban Najeriya ya ce daga yau kada a sake barin wani jirgi daga Nijar ya sauka a filin tashi da sauka na jiragen sama a ko'ina a faɗin Najeriya baki ɗaya. Kun ga daga nan kuma sai kuma su zo su ce za su kori 'yan Nijar mazauna Najeriya da sauran ƙasashen na ECOWAS. Wanda su ma 'yan Nijar ɗin ai akwai 'yan Najeriya da 'yan sauran ƙasashen su na cikin ƙungiyar ECOWAS da suke zaune a cikin ƙasashen Nijar ɗin. Kun ga daga nan daga an koro su sai su ce za su haddasa mana yaƙi. Na rantse da girman Allah za mu fita zanga-zanga. Allah Tinubu, za mu fita zanga-zanga, ba za mu taɓa yadda ka haɗa mu yaƙi da 'yan uwanmu Hausawa ba. Wallahi Allah za mu fita zanga-zanga a kanka.
Najeriya ta sake jaddada hana barin jiragen sama suna zirga-zirga tsakanin ƙasar da kuma Jamhuriyar Nijar. Wannan na zuwa ne yayin da hukumar da ke kula da sararin sama ta Najeriya, NAMA, ta aika umarni ga dukkan matuƙa jirgin sama cewa har yanzu takunkumin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta sanya wa Nijar na hana zirga-zirgar jiragen sama tsakanin ƙasashen da kuma Nijar, har yanzu wannan takunkumi na nan. Sannan kuma hukumar ta ce idan har akwai wani dalili na musamman da zai sa a tuka jirgi zuwa Nijar, dole a nemi izini na musamman daga hukumar.
To dai kun ji, kuma wallahi ba za mu lamunci wannan shirye-shiryen haɗa fitina da yaƙi da wannan shugaban ƙasar namu Tinubu yake yunƙurin yi tsakaninmu da Nijar ba. Bayan irin wahalhalun rayuwa da suka ƙirƙirar wa al'ummar Najeriya, yanzu kuma suna so su ƙirƙiro wasu rigingimu da tsana da tada hankali a tsakanin waɗannan ƙasashen biyu. To wallahi Tinubu, ba za mu taɓa lamunta da wannan abubuwan da kake kawowa a cikin ƙasarmu ba. Ba za mu taɓa lamunta ba, kuma wallahi za mu fita mu yi zanga-zanga a kan cewar ko dai a daina, ko kuma wallahi mu faɗa wa wakilanmu da ke fadar shugaban ƙasa da a kaɗa ƙuri'ar tsige ka daga shugabancin ƙasar nan. Saboda wallahi wannan zalunci ne tsantsa da kuma hanya da ake bi ko kuma ake shirin shirya wa manaƙisa wacce za ta haɗa mu fitina tsakaninmu da maƙwabtanmu. Wannan zalunci ne. Ya kamata kuma kowane ɗan Najeriya ya fito ya yi Allah wadai da wannan doka, ya kuma fito ya yi Allah wadai da wannan ƙungiyar ta ECOWAS da irin shirye-shiryen da take yi na jefa ƙasashen nan namu a cikin rigima da tashin hankali da kuma ƙabilanci da sauransu. Ƙungiyar ECOWAS ya kamata ta haɗa kawunan al'ummar Afirka ne, ba ta rawargaza haɗin kan da yake tsakaninmu a al'ummar Afirka ba. Idan ke ƙungiyar ECOWAS 'yar aiken ƙasashen Faransa da Amerika ne, to mu mun san abin da yake mana ciwo, kuma mun san su wane shugabanni ne masu son mu, masu ƙaunar mu. Kuma mun riga da mun gano manufofinki babu alkhairi a ciki tun daga ranar da aka yi juyin mulki a Nijar. Don haka mu ba ma goyon bayan wannan zaluncin, kuma wallahi ba ma tare da wannan zaluncin. Wannan zalunci ne aka yi wa 'yan Nijar, kuma sun ƙwaci 'yancinsu da kansu. Don haka a bar su su tafiyar da kansu ƙasarsu yacce suke son su tafiyar da ƙasarsu.